بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. يوم جمعة 16 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda a Gregorian calendar shine 1 ga watan Septemba, watan tara kenan, shekara ta 2023. Jiya Alhamis mun yi karatu takaitacce tsakanin magariba da isha. Mun fara karatu a cikin littafin Al-Arba'un an-Nawawiyya, wato muqaddima wacce al-Imam an-Nawawi ya rubuta da hannunsa na littafin nasa. To amma a muqaddimar wato mun dan wuce rabi da kaɗan, ba mu ida ba. To shi yasa insha Allah muna son mu kammala wato yin karatu a cikin muqaddima ta al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Lokacin da yake ce mana ya kawo wani hadisi wanda a ƙarshe na yi muku bayani akan cewa wannan hadisi bai inganta ba. To ko da yake shi malamin zai faɗa ma da bakinsa, abin da ya sa har na faɗa jiya ban ɗauka cewa zan dawo yau ba ma a yi karatun. Na'am. Saboda haka idan ba ku manta ba, shafi na 13 ne littafin. Shafi na 13, fakara ta ƙarshe kenan. To fakara ta biyun ƙarshe ita ce al-Imam an-Nawawi rahimahullah ya rawaito hadisi wato daga sahabbai masu tarin yawa. Ko da ke wannan hadisin da zan faɗa na ƙarshen ba na saman ba da ya faɗa, shine hadisin Abu Darda. Bayan ya faɗi malamai da yawa na cikin sahabbai, Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Mu'adh bin Jabal, Abu Darda, Ibn Umar, Ibn Abbas, Anas bin Malik, Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum. To sai kuma ya kawo hadisi daban na Abu Darda da Abdullah bin Mas'ud daban-daban, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin ma'ana hadisin, duk mutumin da ya haddatar da al'umma ta hadisai 40 a cikin al'amarin addininsu, to zai tashi a cikin wato gamgamko, a cikin wato ƙungiyar malamai, a cikin wato haɗuwar malamai da shuhada wanda suka mutu shahada ran alkiyama. To sai ce wattafaqa al-huffaz ala annahu hadithun da'if. Malamai wanda suke mahaddata hadisi sun yi ittifaqi ta hanyar aiki da suke, ta hanyar kayan aiki da suke da shi na gane hadisi mai wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, mai rauni kenan ko na ƙarya wanda aka annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to wannan hadisin malamai sun ittifaqi cewa bai inganta ba, ko da yake dai hanyoyinsa kuma suna da yawa, duk da hanyoyin suna da yawa amma bai inganta ba. To da haka ‘yan uwa, a ce hadisi ya inganta ko bai inganta ba aiki ne na malamai. To kamar yadda na faɗa jiya, abin takaici a wannan zamanin wanda suka ɗora wa kansu abin da Allah bai ɗora musu ba, suna iya wai magana a cikin addinin Allah da jahilci. Mutum ya ce hadisi ne ingantacce ko bai inganta ba, ko ce bai yarda da shi ba da shauransu. Magana da malamai ba sa faɗan wannan. Saboda haka bayan da za a yi mutum ya iya abu sai ya iya shi.
Faqidu shay la yuti, mutum da bashi da abu ba zai iya bayar da shi ba. Saboda ya kamata mu hattara yan uwa. Duk wani nau'i na ilimi na rayuwa da ko na ƙwarewa ne ma ta rayuwa da baka da shi ba ka iya magana a cikinsa ba. Amma abin da dai aka raina kurin shine addinin Allah. Saboda haka to ƴan uwa, raina addinin Allah ba ƙaramin matsala ba ce. Yana kawo mutum matsala ƙwarai a cikin imaninsa. Wajibi ne ba addinin Allah kima yanda yake, yanda aka koya mana. To Imam Nawawi da ya ce wannan hadisin malamai sun ittifaki akan cewa bai inganta ba, duk da hanyoyinsa suna da yawa. Kun ga yanzu daga cikin mun aka ce mai hanyoyin ma ba kowa ne ya sani ba. Hanyoyin abin da ake nufi hanyoyin wanda suka rawaito hadisin, suwaye, me ilimin su, suwaye malaman su, ana garin su yake, sun canja ba su canja ba, da abubuwa da yawa masu wato ban sha'awa na hanyar ilimi da malamai suke gwargwajewa su gane wato sahihan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce wa qad sannafa al-ulama radiyallahu anhum fi hadha al-bab. Malamai da yawa Allah ya da su sun yi littattafai, sannafa, sun wallafa littattafai a cikin wannan babin. Ma'ana mutum malami ya rubuta hadisai 40, ya zaɓo hadisai 40 daban-daban, ya yi littafi da su, ya yi littafi a kansu, kuma littafin nan shiga cikin al'umma su rinka karanta suna karuwa. Sai ce ma la yuhsa min al-musannafat, abin da ba shi da iyaka daga cikin ababen wallafawa da cikin littafai, ma'ana suna da yawa. Abin da sace a nan ba shi da iyaka shine bai sani ba, amma duk abin da yake na duniya kuma yana da iyaka, Allah ya san iyakarsa. Amma abin da malam yake nufi a nan babu wanda zai ce ga iyakacin su. Fa awwal man alimtuhu sannafa fihi, farkon wanda na sani yayi littafi akan wannan ya rubuta hadisai 40, Abdullah bin Mubarak. Farkon wanda ya sani kenan shine Abdullah bin Mubarak, summa Muhammad bin Aslam at-Tusi. Sannan to wannan, sannan sai wannan malamin, sai al-alim rabbani wanda yake malami ne kuma na Allah, malami ne mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, malami ne mai taqwa, malami ne mai imani da kuma aiki nagari. Summa Hassan bin Sufyan an-Nasa'i, sannan kuma Hassan bin Sufyan an-Nasa'i wa Abu Bakr al-Ajurri, da kuma malam Abu Bakar al-Ajurri, wa Abu Bakar Muhammad bin Ibrahim al-Asfahani, da kuma Abubakar bin Muhammad bin Ibrahim al-Asfahani, wa Daraqutni, da Daraqutni, wal Hakim, da Hakim, wa Abu Na'im, da Abu Na'im, wa Abu Abdurrahman as-Sulami, da Abu Abdurrahman as-Sulami, wa Abu Sa'id al-Malini, da Abu Sa'id al-Malini, wa Abu Uthman as-Sabuni, da Abu Uthman as-Sabuni, wa Abdullah bin Muhammad al-Ansari, da Abdullah bin Muhammad al-Ansari, wa Abu Bakar al-Baihaqi, da Abu Bakar al-Baihaqi, wa khala'iq la yuhsawna min al-mutaqaddimin wa mutaakhirin, da kuma wato malamai da yawa waɗanda ba za mu iya iyakance su ba daga wato malaman da suka gabata da kuma malaman da suke na yanzu. Al-mutaqaddimun su ne malaman jiya, al-mutaakhirun su ne malaman yau. To kowanne ya iya ƙoƙarin sa uwa. Don ga wannan duka sunayen malamai ne daban-daban daban-daban wanda suke malaman hadisi ne ƙwarai da gaske, suna daga cikin ƙosassu a cikin ilimin hadisi. Gaba kun ga yanzu wannan sunayen da al-Imam Nawawi ya faɗa mana daga cikin malaman da suka rawaito ko kuma suka wallafa littattafai akan hadisai 40, da yawa daga cikinmu mutum ba zai iya faɗan ƙwaya ɗaya ba in banda Imam Nawawi din. Kai na san mutanen ma da yawa da suke magana akan hadisi ba san ma Imam Nawawi ba. Mutum ya ce zai iya faɗan hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ko ya ce bai yarda da shi ba. Kuma akwai matsala ƙwarai da gaske. Baka san komai ba kuma zaka iya magana akan komai. Akwai matsala ƙwarai da gaske yan uwa, ba ƙaramin bala'i ba ne. Abin da yasa ku ina yawan maimaita wannan maganar, magana ce mai haɗari sosai, magana ce kuma wanda nake yawan jinta, magana ce kuma wacce na damu da ita, ba na jin daɗin jinta saboda ba daɗi. To bayan malam ya faɗi waɗannan malaman waɗanda suka rawaito hadisai ko kuma suka wallafa hadisai 40, sai ce wa qad istakhartu Allah ta'ala, haƙiƙa na istikhara. Abin da ake cewa istikhara shine mutum ya bawa Allah zabi akan abin da yake so yi, neman zabin Allah shine istikhara. To muna cewa da Hausa istihara. Saboda haka istikhara mutum ne yake wa kansa.
Ba a yi wani, sai dai ka yi kanka. To gashi nan kun ga akwai hadisin a cikin Imam Bukhari rahimahullah wanda ya rawaito hadisin da Annabi ke istikhara sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son ya yi istikhara, ya ba wa Allah zabi akan wani abu da zai yi muhimmi, to ya yi ƙoƙari ya karanta wannan hadisin, ya san wannan addu'a, ya karanta wannan addu'ar. A cikin masallacin nan da yawa sun sani, wanda bai sani ba kuma zo gun liman. Yawa, duk wanda yake son ya samu ilimin hadisin istikhara, sai ya zo gun liman ya koya, liman ya koya masa, yana faɗa yana faɗa. Allahumma inni astakhiru bi qudratika wa ilmika. An gane ko? Na'am. Fa sai ce wa qad istakhartu Allah ta'ala, haƙiƙa na nemi zaɓin Allah ta'ala, na istikhara fi jam'i 40 hadithan, a cikin wato hada hadisai 40, iqtida'an bi haula al-a'imma al-alam, domin ina koyi da waɗannan malamai wanda suke sanannu da ilimin. Malamai ne kuma kowa duk wanda yake a fagen ilimi ya san su malamai ne. Saboda haka babu yadda za ka san abu sai abin da ka koya. To waɗannan malaman da suke an san su da neman ilimi, an san su kuma da ilimin, ya ce yana koyi da su ne. Don idan kai koyi da malamai ka tsira kenan, don malamai ga da annabawa ne. Wa huffazul islam, kuma su ne wato wanda suka haddace musulunci. Abin da ake nufi suka haddace musulunci, dan alkitabu was sunna, littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne musulunci. Saboda haka su ne suka kiyaye su, suka haddace su. Saboda haka Allah ya ba su wannan a cikin wato kwakwalwarsu. Irin wa'annan malaman da Imam Nawawi yake faɗa sun san abubuwa da yawa na musulunci mai tarin yawa. Ilimin nasu yana tarin yawa ‘yan uwa, kuma da ka suka san karatun. Mafi yawansu da ka suka san karatun, da ka suke ji kuma su haddace da ka, kuma su malamai ne. Saboda haka mu kuma galibin mu a nan ɗan abin da muka sani a musulunci shine ɗan ƙanƙani. To ya kamata mu zama masu wato ƙanƙan da kai, masu yi a hankali, masu haƙuri. Amma wato mu yanzu mun zama masu cika baki da musu da ba da raddi da sauransu. Kun ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Yaushe muke da mafilin raddi ƴan uwa? Mu yanzu muna lokacin da ya kamata a yi ta ƙoƙari ana fahimtar da mutane addinin Allah. Jama'a ma su ma su zama su mai da hankali a gurin koyon addinin, da masu wa'azi da malamai da sauransu su yi ƙoƙari su ringa koya jama'a addini, yaya addinin ma yake. Kamar an ga shaidan ya mai da jama'a sun kuma wani wadi daban. Social media ta sa sai dai kai wannan ya faɗa wannan ya raddi, wannan ya faɗa wannan ya raddi, wannan ya faɗa wannan ya raddi. Kun ga ina za mu je? Duk wani abu da ya zo na mausim, na season, sai a ta magana a kansa. A ce ai wannan hadisin bai inganta, wannan sunna ce, wannan munna, wannan wane ne. Daga an zo lokacin farkon Zulhijja, goma farkon Zulhijja, sai a fara yada maganganun cewa hadisan Ummu Salama ai akwai hadisin na Aisha da ya warware ko kuma da yake ya soke shi. Ko hadisin zancen kada mutum ya yanke farce ko gashi idan yana da abin da zai layya har sai yayi layyar. Idan abu ya zo na kaza sai ce ai hadisin na Aisha ya shafa wannan. Duk wani abu da ya zo na mausim sai hana kai. To kun ga wannan ya zama matsala kenan. Suna nan ba abin da ya dame sai lokacin sai mausim ya sa kenan sai hana dan ma addini, dan ibada da ake yi, dan ƙoƙarin da ake yi, sai su kawo masa cikas. To saboda haka wannan ba hanya ce mai bullewa ba yan uwa. Allah ya sa mu dace. Mu zama daga cikin masu ƙoƙarin karatu, kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an wa la takun khamisan fatahlak. Ka zama mai ilimi, malami kenan, ko mai neman ilimi, ko mai jin ilimi, ko mai son ilimi, kada ka zama na biyar domin zaka halaka. Kun ga yanzu duk mutum da bai daga cikin wannan guda hudun ai ya halaka. To ya za ka kara, ya za ka yi sallah, ya za ka yi kaza, ya ma za ka ji daɗin rayuwarka. Kai ba malami ba ne, baka neman ilimi, baka jin ilimi, baka son ilimin. Kun ga mutum ya zama kamar dabba kenan. To sai ce waɗannan malaman da su ya koyi, wa qad ittafaqa al-ulama ala jawaz al-amali bil hadith ad-da'if fi fadail al-a'mal. Sai ce malamai kuma sun ittifaqi, malaman hadisi kenan, sun ittifaqi da halaccin yin aiki da hadisi mai rauni a cikin abubuwa ayyuka na falala. An gane ko? Ayyuka wanda suke na falala ne, idan kai kaza zaka samu kaza, irin abubuwan na azkar da sauransu.
Ba gurin abin da zai tafi wani a ce maka wannan abin halal ne, wani abin haram ba ne. An gane ko? A'a, na bidiyo ne. Malamai sun ittifaki akan wannan. An gane ko? Malamai sun ittifaki akan cewa ya halatta a yi aiki da hadisi mai rauni a cikin wato ayyuka na falala. Kuma ya kamata mu gane ‘yan uwa, mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, duk wannan hadisan da za a faɗa sai mutum ya je ya koya. Ba kowane hadisi kurin zaka ji baka ce annabi ne ya ce, ko kuma ka ce tun da wannan hadisi an ce da'ifi ne zan yi aiki da shi. Komai sai ka je ka koya dalla dalla. ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da Qur'ani izu 60, hadisai da binnai sahihai. Kisa kun ga a cikin suratul Ali Imran Allah yake cewa liyu'allimuhum alkitaba wa yuzakkihim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati. Kun ga farko kenan yatlu, yana karanta musu ayoyin Allah, Qur'ani kenan. Daga an saukar sai ya karanta, sai sahabbai su haddace. Shine har ya zo mana yanzu yatlu Qur'anin shikenan mutum ya san yadda ake karantawa. Sannan kuma na biyu, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana kuma koya musu littafin da kuma hikima da ma'anar Qur'ani kenan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dole mutum ya koyi yadda ake karantawa kuma ya san ma'anar, shine kur. To amma haka kawai mutum baka karanta ba, baka san ma'ana ba, kuma ka ringa magana akan musulunci, ka ringa magana akan karatu, ka ringa magana akan hukunce hukunce, akwai matsala ƙwarai da gaske. Kan mutum ya zo Fatiha ma baka iya karanta ba kuma kana magana akan hukunce hukunce. To shi yasa dole sai an koya. Sahabbai koya suka yi, sannan kuma suka koyar. To shi yasa duk mutum da yake son ya zauna lafiya a duniya da lahira, ciki lafiya baka lafiya, yayi ƙoƙari kada ya aikata abin da bai sani ba. Ko da yaushe ka zama mai tambaya, ba wai tambayar kwakwa ba wanda ba ta da amfani. Ka ringa yin tambaya akan abin da zai karar da kai a cikin addinin ka. Na'am. To lokacin da Imam Nawawi ya gaya mana cewa malamai sun ittifaki akan wato halaccin yin amfani da hadisi mai rauni a gurin ayyuka na falala. Mun ga muna son falala kenan, muna son lada. To sai ce wa ma'a hadha, amma duk da wannan abin da malamai suka faɗa, kuma shi malami ne, falaysa i'timadi ala hadha alhadith, ya ce ba akan wannan hadisin na dogara ba, ba akan wannan hadisin ya dogara ba, shi wannan hadisan da ba su ganta ba kenan, an gane ko? Tunda kun ga ai falla ce zai iya ɗaukan falla ya aiki da ita, to duk da haka ba kansa ya dogara ba. Bal ala qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sai ce kai wato na dogara ne akan faɗin sa sallallahu alaihi wasallam fil ahaditha sahiha, a cikin hadisai ingantattu. Kun ga hadisai ingantattun nan da muke faɗa sun ishi mutum wallahi yan uwa, sun mana ma yawa, abin da ke sun yawa, yaushe muka karanta su, guda nawa muka karanta, har da za mu ji muna neman masu rauni. Na ga mutane da yawa da suke yin abubuwa wanda ba su inganta ba addinin Allah, ko dai ayyukan bid'a ko kuma ayyukan da ba su da dalili, ba su da hujja sam, kuma sun fi damuwa da yin wannan a cikin addinin Allah. Amma duk wanda na gani har yanzu, duk wanda na gani yana damuwa, yana haƙilo akan ana ta musu da shi akan wasu abubuwa da ba su inganta ba ko bid'a, kuma sai in ga cewa baya ƙoƙari cikin yin ayyuka na farilla wanda Allah ɗora mana. Wallahi duk wanda na sani ina da irin wannan, sai in ga shi a cikin ayyuka na farilla ba shi da wani ma bai san su ba, ina da jahilci ƙwarai a cikin farillan ma, waɗanda kuma sani baya aikatawa sosai, baya damuwa ya tsantsane su. Gurin sallah, ku duba yadda sallah take yan uwa, ku duba yadda sallah take, tun daga tsarki, alwala, zuwa masallaci, shiga da kafar dama, sallah, abin nan, gaisuwar masallaci, nutsuwa a gurin sallah idan kai ɗaya zaka nafila ko zaka bi liman, tun daga yadda shi ma liman nan ya kamata ya zama. In ka kula sai ga da yawa mutane ba sa tsantsanewa, ba sa wato, ba su da itqan, ba su da kyautata abin da Allah ɗora musu na wajibai. Amma sai ga ai ta damuwa ana musu akan abubuwan da ba su inganta ba, kuma ana kawo dalilai wanda suke ba su da amfani. To so da haka ba hanya ce mai bulle ba yan uwa. Babu abin da ya kai farilla mutum ya tabbata akan abin da Allah ya ɗora masa, yafi nafilar da zaka ringa yi. Idan baka yi farilla ba to me amfani nafilar da kake yi kuma da gangan?
Mutum ya aikata farilla ya ba haram, to shine abin da yafi komai muhimmanci, yan uwa. Kar ka kuskura ka ga Allah ya ganka akan a cikin hanyar abin da ya haramta. Kullum mutum ya ringa kiyaye Allah, ya ringa kiyaye wannan, ya istiqama, fastaqim kama umirta, ka daidaita kamar yadda aka umarce ka, ba kamar yadda kake so ba. Na'am. So da haka sai ya ce ba akan wannan hadisin na dogara ba, na dogara ne akan hadisi sai ingantacce. Domin yan uwa, duk wani abin da muke karantawa muka damu da shi, muke damuwa da shi, masalan na falala, wato hadisai ingantattu sun ishe mu, wallahi suna da yawa ƙwarai da gaske. Ka koma kowane babu, farkon ka fara zancen imani, zancen ibada, zancen mu'amala, da kuma abubuwan da suka kunsa masu tarin yawa. Ka duba ka gani, muna tantancewa, to abin da yake gaban mu kenan. To sai ce ya dogara ne da hadisi sahihi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liballighu shahid minkum al-ghaib, wato wanda yake faɗake, wanda yake zaune a nan, wanda ya ganni ya ji karatu, wanda ya zo ya halarci gurin karatu, ya gaya wa wanda bai zo ba, shine al-ghaib. To kun ga har yanzu abin da ake yi kenan. Kun ga yanzu duk wani abin da za mu zo mu masu wa'azi mu faɗa, duk mutum da zai koyar da kai ya gaya maka abu kaza, ai yana gaya maka abin da wanda ya gani ke ya rawaito kenan. Wanda ya rawaito shine har yanzu ake ta tafiya da shi, ake ta koyarwa har ila qiyama. An gane ko? Wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba. To kaga wanda bai ji ba ina buƙatar a gaya masa, kai kuma wanda ka ji kana buƙatar ka faɗa, don lada ne. Ballighu anni walau aya. Mutum ya ga ya wato ya isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da aya ɗaya ko hadisi ɗaya ne. Kuma kada mutum ya yadda wa annabi ƙarya, kada mutum ya yadda ya faɗa abin da bai sani ba, Allah bai ɗora maka ba. Wa qawlihi, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nazzara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Yace Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji abin da na faɗa, ya ji zance na, ya ji hadisi na, kuma ya fahimce shi, kuma ya isar da saƙon, ya gaya ya koya waɗansu kamar yadda ya ji, bai ƙara bai rage ba. Kun ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Allah, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faranta fuska, wato ya haskaka fuskar wanda ya wannan. Sai ga malamai fuskar tana da haske. Allah ya haskaka fuskar wanda ya ji hadisi na kuma ya ji, ya fahimta, kuma ya bayyana shi kamar yadda ya fahimta. Kun ga ba ƙaramin aiki ba ne yan uwa. Sai kun ga Allah subhanahu wataala ya ce mana wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan kaida ce babba ta rayuwa, ta cin nasara. Abinda manzo zo muku da shi shine sallallahu alaihi wasallam, ku riƙe shi kankan kam kam. Abin da ya hana ku, ku hannu. Shikenan. Kun ga can yana cewa a cikin hadisin Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa rashidin addu alaiha bin nawajid. Na hore ku da sunnata, riko da sunnata da sunnar halifofi shirayu, su ne Abubakar, Umar, Ali, Uthman, Ali radiyallahu anhu. Tace ku riƙe su da haƙoranku na ciki, turame kenan, kam kam. Na'am. So da haka abin da ake kai, a riƙe gaskiya kam kam. Wanda suke ƙarya su riƙe ƙarya kam kam. To abin da ake so ka fi su riƙe gaskiya. Idan masu gaskiya suka daina faɗa, sai maƙarya su ɗauka su ne akan hanya, su ne akan turba. Kai mai gaskiya idan baka faɗa ba, shikenan mai ƙarya zai faɗa, sai a ɗauka kai ne ko kai ne mai gaskiyar, magana ka ce akan turba. Kamar yadda muka sani a ƙarshen zamani abin da yake ta faruwa kenan ko? Dama annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam a cikin ma'ana hadisin, ya ce yake cewa zamani zai zo wa al'ummata, za a ringa ƙaryata mai gaskiya, a gasgata maƙaryaci, a amincewa mai ha'inci, kuma a ce mai aminci, mutumin da yake mai aminci ko kuma amintacce, a ce masa shine mai ha'inci. Yace kuma sai ruwaibida su ringa yin magana, ya zama cewa su ne masu faɗa a ji a cikin al'umma. To sai amfani da kalmar da sahabbai ba sani ba, ba san abin da take nufi a wannan istilahin na hadisin. Da ya ce wa tatakallamu ruwaibida, haka ya ce. Wato ruwaibida, kun ga dai kalma ce da jiya kamar ka ji ko, za su zama su ne masu faɗa a ji a cikin al'umma. Sai abin da suka ga dama za a yi, su ne shugabanni. To sai sahabbai suka ce waye ruwaibida? Sai annabi ya ce mai rajulu tafih, ar-rajulu tafih Fi amr al-amma. An gane ko? Ar-rajul tafi, mutum da yake bai wato da kamar ka ce banzar bazara, mutum da yake wulakantacce, mutum da yake shashasha, mutum da yake baya bashi da imani ko baya tsoron Allah, ko kuma asalan ma ba musulmi ba ne, sai ya ringa magana a cikin al'umma. Yawwa, ya zama cewa shine mai faɗa aji. Kun ga ƙarshen zamani ya zo kenan. Yawwa, kuma daga cikin hadisan irin ire-iren wannan cewa ma'anarsa idan aka jibinta al'amari ga wanda bai cancanta ba, to ku jira tashin alƙiyama, alƙiyama ta kusa. Mutanen da ke so kwaye zama su ne kuma suke riƙe ragama al'umma, ba abin da za su iya yi, su da kansu ba san abin da suke kai ba, balle balle kuma su yi abin da ya dace. To da har sai ka san abu sanan za ka yi, yan uwa. To shi sa sai ce ya kawo wannan hadisin, ya ce Allah ya haskaka fuskar wanda ya san wato hadisi na. To kuma wannan ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ya bayyana wa mutane. Summa min al-ulama man jama'a al-arba'in fi usul ad-din. Sai ce kuma a cikin malamai akwai wanda ya hada hadisai 40 a cikin wato usul ad-din. Abinda ake na usul ad-din su al-aqaid, duk abin da shafi aqida, duk abin da shafi tauhidi. An gane ko? Akwai malamai wanda suke su sun yi littafi 40 kuna akan tauhidi, akan aqida, akan abin da suka kenan. Wa ba'dhum fil furu', wasu kuma sun rubuta hadisai 40 a cikin furu'uddin, shine furu' wato rassan addini, ɓangaren ibada, ɓangaren mu'amala da sauransu, da halaye na gari. Wa ba'dhum fil jihad, wasu kuma daga cikin malamai sun rubuta hadisai 40 a cikin jihadi, shine yin haƙilo, koyarwa, ko kuma yin yaƙi saboda mai, saboda ɗaukar kalmar Allah, yawa, saboda a tabbatar da adalci a ban ƙasa. Wa ba'dhum fi zuhud, wasu kuma daga cikin malamai sun rubuta littafai hadisai 40 a cikin wato gudun duniya, shine az-zuhud, gudun duniya. Mutum ya fifita lahira akan duniya, hankalinsa ya kwanta kenan. Mutum ba zai zama daga cikin masu yin hauma hauma ba a rayuwar duniya. Yana ganin wato daga cikin wanda suke ɗauka cewa morewa rayuwar duniya, wato farin cikin duniya shine ka tara abin duniya. Wasu kuma su ga cewa farin cikin duniya shine ya zama ka samu mulki a hannunka, dole kana daga cikin masu fada aji, ka wuce raini, ba wanda ya sai maka wani abu, kama Allah ya sai maka wani abu ko. To wani ko yana ganin abin da yake wato cin nasara a rayuwar duniya shine ya rayu a cikin sharholiya, ya ta saban Allah yana yin sharholiya. Kun ga ba haka ba ne. Wato abin da ya zama wajibi shine mutum ya sani cin nasara a rayuwar duniya shine mutum ya inganta lahirarsa, ya zama yana da imani ko ina bauta Allah subhanahu wataala, ina tsoron Allah. To sai malam ya ce wa ba'dhum fil adab, wasu kuma daga cikin malaman sun rubuta littafai a cikin adab, wato abubuwan da suka shafi ladabi, cikin abubuwan ladubba, yadda za a koya maka rayuwa ta gari ingantacciya. Wa ba'dhum fil khutab, wasu kuma sun rubuta hadisai 40 akan hudubobi, akan yadda za a yi hudubar juma'a da sauransu da sallar idi. Wa kulluha maqasid salihah, duk gaba ɗaya waɗannan abubuwan da malamai suka rubuta manufofi ne ingantattu na gari. Radiyallahu an qasidiha, Allah ya dada wanda suke nufin wannan al'amura. Kun ga yawa malamai addu'a kenan. Wa qad ra'aytu jam'a 40 ahamma min hadha kulli, sai ce ni kuma sai na ga cewa na haɗa hadisai 40 wanda suka fi kowane, wanda suka fi waɗannan muhimmanci gaba ɗaya. Wahiya su ne 40 hadithan mushtamilatan ala jami'i dalika, na rubuta hadisai 40 wanda suka haɗe duk gaba ɗaya wannan abin da malamai suka kawo. An gane ko? Kun ga ya muhimmanci. So da wancan ɗin kowa idan ba karanta nan ba, ba za ka san wannan ba, idan ba karanta wannan ba ka san wannan ba, amma shi nasa ya haɗe gaba ɗaya na sauran malaman. To saboda haka sai wannan niyyar kuma Allah ya bashi wato dama. Kun ga yanzu daga cikin wannan abubuwan da ya faɗa na hadisan da malamai suka rubuta, in ba malamai ba da manyan ɗaliban ilimi ba ma wanda ya san littafin sam, amma ga nasa kowa ya san shi. In kace 40 hadisan, hadisan ma ake ta ko hadisan, kowa ya san shi. Na'am. Wa kullu hadhihi minha qa'ida azima, ya ce kuma waɗannan hadisan gaba ɗaya, wa kullu hadithin minha, duk wani hadisi daga cikin wannan littafin da na wallafa, qa'ida azima min qawaid ad-din, wato ƙa'ida ce babba daga cikin ƙa'idojin addini. Qad wasafa al-ulama bi anna madar al-islam alayhi, kuma malamai sun wato sifanta shi da cewa Musulunci yana kewayawa ne a kansa, wato muhimmancin sa ya bayan za a bar shi a cikin addinin Allah. Aw huwa nisful islam, ko ma cewa rabin musulunci ne, aw sulusuhu, ko kuma wato ɗaya bisa ukun musulunci ne, aw nahwu zalika, ko makamancin wannan. Summa altazmu fi hadhihi al-arba'in, sannan kuma ya ce na ƙudurniya, na jajirce a cikin wato rubuta waɗannan hadisai 40 din, an takuna sahiha, zamanto dukan gaba ɗaya ingantattu ne. An gane ko? Kun san malamai suna littafai sun san cewa wannan hadisin da'ifi ne ko su kawo saboda ilmantarwa, an gane ko? Amma shi kun ga ya riga ya iltizami, ya wato ƙudurniya, ya jajirce zama cewa hadisan gaba ɗaya masu inganci ne. Shi sa sai ce wa mu'zamuha fi sahihai al-Bukhari Muslim, mafi yawan hadisan suna cikin Bukhari da Muslim. Wa azkuruha mahzufat al-asanid, kuma zan ambace su ne na cire sanadin, saboda ya san cewa lokaci zai zo, lokacin rauni zai zo, ya cire sanadin. Kun ga wani masa to mai sanadi dama shi bai san ma sanadin ba, amma wannan shi ke magana akan hadisi bai inganta ba ko bai yarda da shi ba, bai san ma sanadi ba, ko ɗaya ba zai iya gaya maka malaman da suka rawaito hadisi ba. In ma kace kawo sunan sahabbai, wata kila faɗi guda uku ko guda huɗu ko guda kaza. Eh, to malam sai ya cire sanadin. Jiya na faɗa muku ɗaya daga cikin misalan sanadi ko? Yanzu za ka faɗi hadisi haddathana Qutayba haddathana Laysu an Yazid ibn Abi Habib an Ata ibn Abi Rabah an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, zuwa ƙarshe. To ya cire sanadin kawai sai ya ce maka sai dai ka maka rawi la'ala da adna, masu ruwaya guda biyu, da sahabi da kuma malami mai littafi. Shine mafi saukin yadda mutum zai karanta hadisi. To amma kun ga a cikin saboda raunin mu da yawa ba san wannan ba, kawai sai mutum kai tsaye kawai ce annabi ya ce, ya faɗi magana. Wani ma Hausa kawai zai ce annabi ya ce, wani ko Turanci zai ko Yarabanci faɗa kurin da yaransa. Kun wannan kuskure ne, annabi bai Turanci bai Yarabanci bai Hausa ba. In dai zaka faɗi hadisi sai ka faɗi yadda faɗa da Larabci. In ko zaka ce annabi ya ce, sai ka ce a cikin ma'anar hadisi, sai ka yi ka faɗa da yaran da zaka faɗa ma'anar hadisin. Amma kawai ka ce annabi ya ce kuma kai Hausa, to akwai matsala ƙwarai da gaske uwa, annabi bai Hausa ba. To saboda haka sai ya ce mafi yawan suna cikin hadisi, suna cikin Bukhari da Muslim. Wa azkuruha mahzufat al-asanid, zan kuma ambace su ba sanadi. Na faɗi wannan ko? Li yashul hifdhuha, saboda haddace su ya zama ingantacce, hadda ta zama ingantacciya, kowa ya zo ya haddace. Wa yu'ammal intifa'u biha, kuma wato amfanin su kuma ya zama ce ya game kowa. Kun ga jiya insha Allah ta'ala, in Allah yadda, kun ga jiya na ƙara wato zaburar da mu a wannan masallacin ko da duk wanda zai ji wannan karatun namu, cewa a yi ƙoƙari a ringa hadda Qur'ani da hadisai. Kada ka ce wa hadda Qur'ani sai ɗalibai, sai malamai, ko hadisai sai malamai. Kai ma malami ne, kai ma ɗalibi ne. Ma'ana abin da ake nufi kai malami ba ana nufin ka je kai ƙarya ba. Ma'ana kai ma ɗalibin ilimi ne, kai ma musulmi ne. Kuma duk musulmi ana buƙatar ya san addinin sa. Saboda haka aƙalla kullum mutum ya san aya ɗaya, kuma kada ka yadda ka ringa koya da kanka an ba abin nan, sai dai ka je malami ya koya maka. Aƙalla kenan kullum ka san aya ɗaya, ko duk sati ka san aya ɗaya ka haddace ta, duk sati ka san hadisi ɗaya ka haddace shi, nan da nan sai ka gama. Na ga muku wanda yake gaya mun cewa idan ka bashi Qur'ani zai iya masa shi upside down bai sani ba, saboda bai san Larabci ba. Wallahi alazim, kamar ni ne a bar rubutun China, ba ai ba sani zan riƙe shi ba, ko ta ina kawai zan riƙe, an gane ko? Amma da ya faɗi wannan, kuma lokacin da yake wannan magana ya haura shekara 40, yau kuma yanzu haka ya haura shekara 60, kuma yanzu ya iya karatun Qur'ani, akalla ma yanzu ya haddace sulusun Qur'ani, ɗaya bisa uku na Qur'ani. Kun ga kenan mutum ne mai ina dabba abu da ake cewa gemu baya hana ilimi ko? Na'am, sai da mutum ya mutu. Mutum da kana da rai ya kamata, inda rai da rabo, Allah ba mu rabo mai amfani na duniya da lahira, Allah ya kare mu da tabewa. To sai yake ce mana mu kammala, mun kusa karasa muqaddimar yan uwa saboda lokacin kiran sallah. Sai yake ce mana summa utbi'uha bi babin fi dhabt khafi, fi dhabt khafi alfadhiha, sannan kuma zan biyo hadisin nawa da wani babi saboda wato na kawo ma'anar lafazin da bai zama bai fito a fili ba. Wato duk abin da bai fito fili ba sai in faɗe shi, an gane ko? Wani lafazi, wata kalma wacce take mai wahala da yawa daga cikin mu ɗaliban ilimi mun karanta sai mu ji mun kasa ganewa, to sai ce sai a fito da shi a fili, sai ƙara faɗan wata kalmar ta larabci mai sauƙi, ba wai zai fasara da wani yaran ba ne. Wa yanbaghi li kulli raghibin fil akhirah, ya ce ya kamata duk mutum da yake kwaɗayin zuwa lahira ya samu Allah daidai, ya samu Allah ya shiga aljanna, an ya'rifa hadhihi alhadith, ya kamata ya san wannan hadisan, limashtamaza alaihi min almuhimmat, saboda sun wato daddadon abin da hadisan suka kunsa na muhimman abubuwa da kake buƙata.
Wahtawat alaihi min at-tanbih, kuma wato suka ƙunshi wato faɗakarwa ala jami'in ta'at, bisa ga wato hanyoyi da yawa ko kuma gaba ɗaya na bin Allah. Wa zalika zahiru liman tadabbara, wannan kuma yana nan a fili, wannan magana da na faɗa a fili take ga duk wanda ya zo ya karanta hadisin kuma ya gani da kansa, shine tadabbur, wanda ya yi tunani mai zurfi a cikin hadisan. Wa ala Allah i'timadi, kuma ni kan ban dogara da kowa ba sai Allah, na dogara da Allah. Wa ilaihi tafwidi, kuma na maida al'amari na ga zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wastinadi, kuma na maida al'abuwa na gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ni da wani ban da dabara, kamar kace ne la haula wala quwwata illa billah. Wa lahu alhamdu wan ni'ma, kuma dukkan godiya ta tabbata ga Allah, kuma dukkan ni'ima daga Allah take zuwa. Wa bihi tawfiq wal isma, kuma Allah ne kawai yake datar da mutum kuma ya kiyaye shi daga sabo wato iri iri manya da ƙanana. To kuma iyakacin abin da malam ya faɗa kenan, al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Kuma Allah ya ba mu ikon yau, jiya mun karanta, yau mun kammala. Kuma Allah da ikonsa ba mu san, ni ban san zan zo masallacin nan ba a yau. Kuma Allah da ikonsa ɗaya daga cikin bayin Allah na gari ya ƙarfafa mun gwiwa na zo, gashi kuma alhamdulillah mun gama da muqaddima. Kun ga nan gaba idan Allah ya dada ni kawai sai dai mu fara al-hadith al-awwal. An gane ko? To nan za mu tsaya insha Allah. Lokacin kiran sallah ya ko? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.